Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 49. Good, me yasa baki ci abinci? Oh, sai yanzu ka tuna da bana ci? Sorry, let it, na ci bread and tea na ƙoshi. Bari na je na gyara gidan kafin ka gama. Okay, ya amsa yana binta da kallo har ta fice. By 2 p.m. suka fito cikin shirin fita. Ba su ɗau lokaci ba suka isa gidan su Ammar. Shi ya fara saukowa sannan ita. Ko da suka shigo falon gidan ba su tarar da kowa ba, sai TV da take ta aiki ita ɗaya. Maryam ce ta fito daga ɗakin mami tana sanye da uniform na Islamiyya. "Ban hana ku barin TV a kunne ba idan ba kallo ake ba?" Cewar Amma yana kallon ta. "Anti Fa'iza ce wallahi," Maryam ta amsa. Bai ƙara cewa komai ba, hakan ya saka ta bar wajen da sauri. Kwafa idan ya ga alamu sai ya saita yaran akan rashin kirkin da suke gwada wa matarsa. Abin har da Maryam ita ma sun fara kitsa mata. Ba gaisuwa ba sannu. Sakin hannun Zara yana kallon ta ya ce, "Zauna ina zuwa." Da okay ta amsa tana zama akan kujera. Ammar bai wani daɗe ba suka fito tare da Bilkisu da ke sanye da uban hijabi. Duk ta rame ta ƙara haske. "Zara, ki shiga ku gaisa da mami sai ki fito mu tafi." "To," Zara ta amsa tana miƙewa. A zaune ta ga mami ita da ƙanwar Umar. Kamar dai lissafi ma suke yi ganin biro da takarda a hannun Fa'iza. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe da mami. Babu yabo babu fallasa ta amsa tana tambayar ta ya gidan. Da alhamdulillah tana ɗorewa da faɗin Allah ya sanya alkhairi, bikin Fatima ya matso, Allah ya ba su zaman lafiya. Da amin mami ta amsa. Dubanta ta mayar kan Fa'iza ta ce sannu da yawa Fa'iza ta amsa. Ko minti ɗaya Zara bata ƙara ba ta fito. Bata ga Ammar da Bilki a falon ba, hakan yasa ta fita waje. A cikin mota ta gansu da alama magana suke yi, ganin idanun Bilki da hawaye kuma tana ɗaga hannu kamar dai rantsuwa ma take. Ƙarasa ta buɗe back seat za ta shiga. Amma Bilkisu ta yi saurin juyowa tana faɗin, "Wai dama da ita za mu tafi?" "Eh, me aibin haka?" Cewar Ammar yana kallon ta. Goge hawayenta ta yi tana faɗin, "Babu dama kenan ni na yi sirri da mijina. Asibitin ma da za a kai ni don gulma sai kin biyo mu." Ganin Ammar bai ce uffam bai saka Zara haɗiyar yawu mai ɗaci ta rufe murfin motar ba tare da tashi ba shiga ba. Kallon Bilki ta yi ta ce, "Aje a yi sirri da miji. Allah ya ƙara sauƙi." Daga haka ta nufi bakin gate. Sakowa Ammar yana kiran sunanta. Tsayawa ta yi tana aro murmushi ta ɗora akan fuskarta. "Dr. Ammar, kar ka wani damu, zan wuce wajen Saude kawai." "Okay, mu je sai na sauke ki." "No need." "Okay, da shekarunki zaki hau napep ɗin?" Ya faɗa yana kamo hannunta. Ƙwace hannunta ta yi da ƙarfi tana ɓalla mata wata uwar harara. Sannan ta ɗora da faɗin, "Maybe zan biya da shekarun nawa." Daga haka ta wuce ta bar shi. Tsakin takaici yayi yana komawa mota. Gate mai gadi ya buɗe masa. Kallon Bilkisu ya ce, "Ke baki da lafiya ma ba za ki iya haƙuri ba." "Ai gaskiya na fita. Ta tafi duk inda za ta je. Duk wannan kwanakin da take tare da kai ba su ishe ta ba sai ɗan lokacin nan da zan kasance da mijina sai ta wani biyo ka kamar 'yar yaye. It's okay, don't say a lot." Cewa Ammar yana danna giyar motar ya gurza taya daidai inda Zara ta tsaya. Numfashi kawai ta sauke don ta ɗauke take ta zai yi. Fitowa yana haɗe ya ce, "Shigo mota." "Ni babu inda zan je. Wai na baku guri ne ku je ku yi sirri." Daga haka ta bar shi a wajen. "Dan Allah ka zo mu tafi, bana jin daɗin jikina fa." Cewar Bilkisu daga cikin mota. Bin bayan Zara yana riƙo hannunta ya saka mata kuɗin mota ya ce, "Kar ki zauna please, kafin magariba ki koma gida. Take care." Gyaɗa kai kawai ta yi, shi kuma ya koma mota. Bin ta yi baya har sai da ya ga ta tari napep sannan ya ɗau hanyar asibiti. Bilki kuwa ji ta kamar ta shaƙe shi don haushi. A hankali Zara ta fara knocking ƙofar gidan su Bilki. Mai gadi ne ya buɗe yana kallon ta. Da kyau ya ce, "Lafiya dai Hajiya?" "Wajen Saude na zo." Bai ce mata kuma bai ƙarasa buɗe ƙofar ta shigo yana binta da kallo. Ajiyar zuciya ta sauke tare da karanto addu'a a zuciyarta sannan ta shiga ƙofar ta tabbatar nan ce hanya. Bakin ta ɗauke da sallama ta ƙaraso cikin falo. Gaban ta ya faɗi lokacin da suka yi ido huɗu da Anti Sadiya. Ga Rehan a cinyarta tana bashi tuwo. Kallon kashi ta yi mata tana ɗauke kanta. Ta ci gaba da abin da take yi. Zara bata yi give up bata ƙarasa inda take tana tsugunna ta ce, "Ina yini? Kin baro shi a can gidan biki. Tsabar gulma wani zaki ce wa ina yini? Dalla tashi ki ban waje sha sha sha. Wato zaman gidan miji yayi daɗi, gashi nan har an yi ƙiba. Yau ba dole ma a yi ƙiba ba, ana samu a ci adequate diet wanda a gida babu." Sun koyar da kai Zara ce tana jin maganganun suna mata zafi. Mayya kawai, banda sakarci ma irin na ɗa namiji, ke na ne wa 'yar talakawa ita ba komai ba. Da a ce ma tana da kyau ko haske sai a ce kyanta ko farinta ne ya ruɗe shi, amma ba ko ɗaya. Daga gani ka san aikin asiri ne, kuma za mu gamu da ke wallahi. Bilkisu ba za ta ci gaba da zama da ke ba don ita kaɗai aka yi Ammar. Ke dai mayun danginki sai kun haƙura kun bar min ɗa wallahi. Wato uwarku ta miƙe ƙafa, 'ya'yanta sun samu gidan hutu ko? Anti, wai me yasa ba kya kama girman ki? Ko da ke babu girman ne sai na jiki.
Na tabbatar innan mu ta haife ki, kawai sai ki kama gaya mata magana yadda ranki yake so. Ni idan wani naki ya zo gidan nan ina masa wulaƙanci ne? Ina ƙoƙarin danne fushina da zafin zuciyata don na girmama ki kamar yadda na yi wa Alhaji na alƙawa. Ki dalla rufe min baki sakarya kawai. Ganin na miki shiru ba fa shine zai sa ki ɗauka sanyi na yi ba. In iskan yara da kaka Anti Sadiya ta ɗauki Raihan suka wuce ɗaki. Ajiyar zuciya Zara ta sauke tana kallon Saude ta ce, ya kike? Taso mu je ɗaki dan Allah. Ni duk ta ɓata min rai wallahi, cewar Saude tana kallon ta. Tashi Zara ta yi ta bayan Saude. Bayan sun shiga ɗaki, akan couch ta zauna tana kallon ƴar uwarta. Ta ce, ashe haka kika yi ƙiba, masha Allah. Bari na ɗauko Abdallah, ta faɗa tana shiga bedroom. Bata daɗe ba ta fito da Abdallah da ke bacci. Karɓar shi Zara ta yi tana kallon kyakkyawan yaron. Ta ce, masha Allah, gaskiya ɗan lukuti ne. Ni da na haifi Haidar baki gan shi ɗan firit ba. Dariya Saude ta yi tana zama kusa da ita ta ce, kun sha Turai ai. Ya jikin nashi? Da sauƙi alhamdulillah, Zara ta bata amsa. Masha Allah, Allah ya bashi lafiya. Ke ma sai fresh kike anti, cewar Saude tana dariya. Ke ai na ga ba shi kike yi ba. Dariya Saude ta kuma yi tana tashi tsaye ta ce, bari na kawo miki abin tabawa, akwai maganar da za mu yi. Da okay Zara ta amsa, ita kuma Saude ta fita. Ta ɗan ɗau lokaci sannan ta dawo. Abinci ta ajiye a gaban Zara tana faɗin, gashi nan. Da okay, thanks, Zara ta amsa tana ɗaukar plate ɗin abincin. Anti, ciki ne fa da ni. Ajiye cokalin hannunta tayi tana zaro idanuwanta akan Saude. Sannan ta ɗora da faɗin, ciki kuma? Idan babu wanda ya sani da na ce zubarwa zan yi. Ki rubuta min magani na siyo, wallahi anti haihuwa da wuya. Kuma ni ban san yadda ake yi ba. Na dai fara jin sauyi a jikina sai na yi fiti kuma ya nuna min akwai ciki, cewar Saude cike da damuwa. A'a, kar ki zubar, kyauta ne fa Allah ya yi miki. Wasu suna ta nema da miliyoyin kuɗi ba su samu ba. Ke kuma Allah ya baki sai ki ce ba kya so. Ba wani abun wahala a ciki. Ki samu kina bawa Abdallah madara, kina haɗa masa da breastfeeding. Ki kai ki raina abinki kuma ki sanar da mijinki, kar ki yarda dai ki zubar, ni dai na faɗa miki. Idan ya so Abdallah ya ƙara ƙwari sai ki yaye shi a kai wa inna, ko kuma na riƙe shi har ɗan da kika haifa ya yi ƙwari. Gyaɗa kai Saude tayi tana ɗorawa da faɗin, ai shikenan. Kwanaki da Ammar ya zo baki ga kayan barka ba wai in ji ku. Na manta ma ban sanar da ke ba. Kin gani ma bai faɗan ba wallahi. Allah dai ya raya mana Abdallah. Amin anti. Yaushe wai zaki yi wa Haidar ƙani? Dariya Zara tayi tana kallon ta ce, ai maybe sai nan da 2 years ko fi, ban dai san lokacin da Allah zai kawo ba. Kai haba, ko dai planning kika yi saboda school? Ko ɗaya wallahi, cewar Zara tana ci gaba da cin abincinta. Okay, Allah ya kawo masu albarka. Kishiyarki ta yi ɓari, uwarta ta yi ta hauka a gidan nan, wai asiri ne. Ni kuwa na ce dama duk mai yin abu gani yake kowa ma yi yake yi. Shi yasa masu kyakkyawar zuciya suke saurin yadda da mutum. Sai kuma kiga an cuce shi, to za su ɗauka kowa yana da kirki. To haka ita ma asirin take yi, shi yasa ta ɗauka asirin aka yi cikin ƴarta ya zube. Ni dai ko uffam ban ce mata ba har tayi ta gama. Gwanda ki daina tanka mata, ai ba fitowa zai yi a jikinki ba. Zara ta daɗe a gidan sai da aka yi sallar magariba sannan ta yi shirin koma gida. Hijab Saude ta saka sannan suka fito a falo suka ga Alhaji yana cin abinci. Gaishe shi Zara ta yi fuska a sake. Amsa yana tambayar ta ya gida. Da lafiya lau ta amsa tana yin hanyar waje. Ba ta daɗe da fita ba Saude ta fito tana faɗin, ya ce ki jira shi ya maida ki gida. Zaro ido Zara ta yi tana yar dariya ta ce, ke Saude uban kishiyar tawa dan ban da kunya. Tab ai wallahi duk wanda ya zo gidan nan idan direba bai tafi ba saboda ba kwana yake ba, shi yake kai shi. Ke kin san ko yadda Alhaji yake girmama dangina? Ke kika ɗauke shi a matsayin baban kishiyarki, amma shi a matsayin yayata ya ɗauke ki. A'a dai zan tafi, wannan kamar rashin ɗa'a ne. Saude na dariya ta ce, shikenan, bari na ce kawai ya kira direba ya zo ya kai ki. Kin san da can ba direba a gidan nan. Lokacin da nake da cikin Abdallah ya samo shi saboda ya dinga kai ni asibiti idan baya nan. Kin ga waccan motar, Saude ta faɗa tana nuna parking lot. Kallon motar Zara ta tana faɗin, taki ce? Sai da Saude ta yi dariya sannan ta ce, a'a, amma saboda ni aka siya, but kowa na iya fita a cikin ta. Shigo ciki kafin a kira direba. Da to Zara ta amsa tana bin bayan Saude. Ɗakin Saude ta wuce ta bar su a falon. Dan ba ta ƙaunar a ce Anti Sadiya ta fito ta ganta. Saude bata daɗe ba ta shigo tana kallon Zara ta ce, ya saka anti ta kira shi? Yadda kai kawai Zara ta yi sai da aka yi isha'i sannan direban ya zo. Tare da Saude suka fita, tana kallon mutumin ta ce, ina Shehu?
Dan ba ta taɓa ganin wannan ɗin ba. Hajiyar mu ce ta aike shi, ya faɗa yana kallon ta. Bata ce komai ba, ta kalli Zara ta ce, "Ki gaida gida, anti, sai ki masa kwatance da okay," ta amsa tana shiga front seat. "Ke da zaki shiga baya?" Saude ta faɗa tana dariya. "Hakan ma is okay, nagode." Kada kai Saude ta yi tana ɗaga masa hannu. Har cikin compound ɗin gidanta ya kai, tana ƙoƙarin sauka ta jilo. Kallon sa ta yi fuska haɗe ta ce, "Ƙofa a rufe take." "Oh sorry, almost forgot." Zara cike da mamaki take kallon sa. "Okay, buɗe," ta faɗa tana kallon fuskar ta. "Not yet, madam. Actually I'm Fuad. Kuma I'm not a driver like you," ya faɗa har da cije leɓe. "Baka san matar aure ba ce? Ni ma ai mijin aure ne," ya faɗa yana riƙota, doing all he can yayi yadda aka faɗa masa. "You are mad," cewar Zara tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. "Yeah, I'm mad because of you." Tunda Ammar ya ji shigowar mota yake expecting shigowar wani, dan shi bai ma kawo cewa Zara bace. Fitowa yana kallon motar da ke compound ɗin. He could remember motar kamar ta baban Bilki. Su ya daɗe a jikin ƙofa yana kallon motar, ga tinted, baya ganin ciki. Takalmi Zara ta cire ta fara dukan sa ta ko ina. Da ƙarfi ya riƙe hannunta yana faɗin, "It's better you should give up. Kin san me? I think it's better for you and your family ki bar auren Ammar. I won't let you live up at peace if you say a word to any one, including your husband. Your mom life is a danger." Kuka Zara ta saka tana jin bugawar zuciya sosai. Unlocking ɗin motar da sauri ta fito, jefa masa takalmin ta yayi ta window bayan ya tabbatar sun yi four eyes da Ammar. Sai na ya figi motar ya fice. Gateman ya kulle gate bayan ya gama ganin ikon Allah. Karasawa inda take yi ganin kamar za ta faɗi. Shi kan mutumin yana fita ya danna kira. Bayan ta ɗauka yayi dariya yana faɗin, "Abin da kika ce ba shi na yi ba, Hajiya, na yi abin da ya fi naki. Za mu yi magana zuwa gobe, amma kafin goben na ji alert." Daga haka ya katse wayar. Kuka kawai Zara take yi, ta kuma kasa cewa komai. "Ba za ki faɗa min waye ba?" Cewar Ammar yana kallon ta dan jikinsa ya bashi ba lafiya ba. "It's okay mana. Me yayi miki kuma waye shi har ya ɗauko ki a mota?" Ture shi tayi cikin masifa ta ce, "Duk ba kai ka jawo ba." "Ni na jawo kamar ya? Dole ce kai ka jawo mana. Ka ɗauki wata ka kai asibiti. Da ka damu ne ai zaka zo ka ɗauke ni. Da duk hakan bata faru ba." "Zara, ya zan yi? Ganin idon ki ne fa yarinyar nan bata da lafiya, kuma bana so na yi ta barin ki kina jira na. Na san dole idan na je sai na yi aiki, shi yasa na ce ki dawo. Amma ki faɗa min waye shi." Tana goge hawayenta ta ce, "Ban san cewar mother in law ɗinka could stop so low like this ba. Ba ni na ce na kawo kaina gidan nan ba, ba ni na ɗora wa zuciyoyin mu soyayyar junan mu ba. Me yasa za a dinga ganin laifina?" Sharawan ta yi tana kallon ta da kyau ta ce, "Wallahi idan wani abu ya samu innata ko wani nawa, Allah zan manta da cewa Anti Sadiya ƙanwar mami ce. Kar ta yi trying haƙuri na dan ina yin shiru. Ba shi zai ba wa family ɗinka damar tafi yadda suke so. Fim ne, reality fa muke. Za a zo ana min barazana da rayuwar innata. Kin ɗaure ni, ki yi min bayani mana," Ammar ya faɗa yana kallon ta. "Not mother in law of yours." Bata ƙarasa ta yi shiru saboda bugawa har da zuciyarta ta ji. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon ta ce, "Banda tantama ita ta turo wancan banzan ya ɗauke ni. Da alama ma Saude bata sa shi ba, kuma ita aka ce ta kira direba. Ita a rayuwarta kanta kawai ta da 'ya'yanta ta sani. Ni ma fa 'ya ce kuma ina da zuciya a jikina. Dan me yasa kowa kansa ya sani ba zai dinga tunanin ɗan wani ba? Tun kafin aure na ya je ko ina har ana neman mai da ni zarariya. Na farko yaro na, yanzu kuma innata. Duk akan me? Ni fa bana nuna ɓacin raina har haka, amma idan ba a bi ni a sannu ba akan innata, wallahi ban ƙi duk abin da zai faru ya faru ba. I'm not scared of anyone, amma ina respecting each and every one of them. Fim ne ko littafi da za a shigo da family na cikin nan ina auren ɗan yayarta? I can't take this. I can't take this, kuma I'm going home." Daga haka ta miƙe daga kan couch ta nufi hanyar fita. "Zara, dawo nan, dare yayi," ya faɗa yana danƙo ta. Ƙwace hannunta sai da ƙarfi tana faɗin, "Wallahi sai na tafi. Ba zan iya bacci ba idan ba a gidanmu ba. Ni fa mijinki ne, ina ƙara tuna miki. Kuma kafin na aure ki na san abubuwa irin haka za su biyo baya. A shirye nake na yi faɗa da ko waye, excluding my mother. Ki kwantar da hankalinki, ki yi min bayani. Kin san yawan tashin hankali a wajenki bai amfani ko? Kin san health condition ɗinki, right?" Kuka ta fashe da shi tana wucewa ɗakin da sauri. Ajiyar zuciya ya sauke. Shi bai taɓa tunanin Zara ta iya masifa irin haka ba. Bin bayan ta yayi, a zaune ya ganta akan gado tana cire ɗan kunnenta. A kusa da ita ya zauna yana ƙarasa cire mata ɗan kunnen. Very calm ya ce, "Idan na fahimta, Anty Sadiya ta saka an yi miki barazana da rayuwar innarki in dai baki bar aure na ba ko?" Shiru tayi tana jin zuciyarta na tafasa. "Babu wanda ya isa raba ni da ke sai Allah. I will take to her insha Allah." Better, ta faɗa tana tashi ta bar shi a wajen. Washe gari da safe Ammar ya bar gidan, ko breakfast bai yi ba. Mami na kwance ta koma baccin asuba kamar yadda ya shigo ɗakin. Zama yana kiran sunanta. Bude idanun sai tana kallon sa cike da mamaki ta ce, "Ammar, lafiya da sassafe haka? Ina kwana, mami?" "Lafiya lau, in ce dai lafiya ba lafiya ba." Tashi mami ce tana kallon sa da kyau ta ce, "Me ya faru?" Ransa duk ba daɗi ya ce, "Wai me yake damun Anty Sadiya ne?"
Me yasa take abin da zai janyo mata raini? Abin nata is getting out of hand. Me yasa za ta saka a cewa Zara idan bata bar aure na ba za a kashe innarta? Wani irin tunanin yara ne wannan? Matata fa aka ci wa zarafi. Idan kin ga yadda ta fito daga mota ya cillo mata takalmanta, Allah ne kaɗai san abin da ya yi mata. Me haka Anti Sadiya take yi? Kar ta yi trying haƙuri na, wallahi Allah zan sakar mata ‘yarta. Duk ba akan Bilkisu take wannan abun ba. Wallahi mami, in dai bata shiga hankalinta ba, Allah zan sakar mata ‘yarta. For God's sake, a bar na huta da ni matata. Yarinyar nan bata yi wa kowa laifi ba, duk ba kwa son ta saboda Anti Sadiya. Banda cutar da ni, me aka yi? Sanin kanku ne ba zan taɓa iya yin adalci tsakanin matana ba. Kin fi kowa sanin idan bana son abu bana son sa. Yarinyar nan ba manemi ta rasa ba, an zo an mata auren da ba daɗin sa take ji ba. Me amfanin wannan? Ni kuma an bar ni sai hallaka kaina nake. Ke ma mami sai biye mata ke. Ya tafi kanta kawai ta sani, bata san kowa ba. Idan da a ce Anti Sadiya ta ɗauke ni kamar yadda kika ɗauki Bilkisu, wallahi da ba za ta dinga yin abin da take yi ba. Allah mami, idan Anti Sadiya ta ƙara yin wani abu, zan sakar mata ‘yarta. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.